أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan safiya ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 10 ga watan Disamba, miladiya na 2020, a wannan shafi na hubbu ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a ƙarƙashin wani karatu mai taken Abu Hanifa fil Mizan, wanda wannan shine zama na uku. Kuma abin da ya jayo wannan karatun, wani basalafe da yake tambayan imanin mu ga shugabannin mazhabansu ƙwara huɗu. Wannan ya samu ga akwai da doron mu ko faɗi masa mawƙif ɗin malamansu tukuna a kansu. To duk abin da ya ji, to a gunmu ma shine amsa. Domin idan malamansu sun faɗi abin da suka faɗa akan waɗannan maluman mazhabobin kansu, to ina wa rafidawa waɗanda ke kallon waɗannan imaman nasu a'immatu dalala. Akwai kiraye-kiraye daga ‘yan uwana, hasil ɗan uwana, malamina Sheikh Al-Habib Al-Habibi, akan cewa a ɗaga ƙafa akan wannan karatun. Na'am, ina ganin cewa a duniya na irin abun da ya shafi aƙida ko abin da ya shafi addini, to bai da buƙatan ɓoye wani abu, domin wannan abin wai yana iya ya tayar ma wani hankali, ko da ko hankalin zai cira ne ya kai sama bakwai. Me yasa? Mas'ala ne na wuta da aljanna. Mas'ala ce da za a arzita a kanta kuma za a tsiyata a kanta. Mas'ala ce wadda waɗansu bayan Allah suka ginu akan biyayya ga wasu jama'a waɗanda har suna ganin wanda bai bi su ba shi ɓatacce ne. Sannan a ɓarayi ɗaya wasu na ganin masu bin waɗannan ɓatattu ne. Yana da kyau a yi bayani. Amma kaman a ɗabi'a na, ba haka kawai koyaushe nake zuwa ba in yi magana akan masalib ɗin wani sahabi ko masalib ɗin wani shakhsiya ɗin ku, sai in dalili wani abu ya sabbaba haka. To idan fa wannan damar ta zo, to nikan ƙone ɗanye da busashe ne, amma da hujja. Saboda haka ba da zai sawar a yau da muka kama makogaron Abu Hanifa in daga kafa zan faɗi wani abu, ba zan iya cewa zan faɗi komai da aka faɗi kan Abu Hanifa ba. Wannan fakat zan taƙaita ne akan abin da malumman suna suka faɗa kan Abu Hanifa. Don haka mun yi magana akan maganganun malamai a kansa. Na fara da wannan ce dan me? Dan ni ma zan mai bulala, dan kada in yi tawa ka ce ban yi daidai ba. A ta kwan maluman da kuka yadda da su kansu me suka faɗa kansa. Sannan mun yi magana akan aqidan Abu Hanifa, Mun ji aqidun Abu Hanifa akan imani, mun ji maganganun Abu Hanifa akan imani. Na'am, jiya na ji wani ya mini audio kusan minti 7 yana da zagi na akan maganganun da na a cikin tsoro ya saurari maganganun, yana maganan cewa na ce imanin Abubakar irin imanin Iblis ne. Mu'sif, bai ji cewa ba ko bai gani ba na haska shi Abu Hanifa ne faɗi haka. Amma yanzu ni ne arni, ni ne nake da kama da Fir'aunu, ni ne mai kama da Abu Jahal, komai ya faɗa a kaina, ya dawo ya shafe. A na'am, ba za mu fitar da shi ba, amma ya kamata sanda zai irin wannan ya soma da Abu Hanifa. To irin wannan rashin adalci, irin wannan rashin insafi shine yake damuwan masu kiran kansu ahli sunna. Awo da ma'auni bi. Ni fa yanzu fassara kadai abin da Abu Hanifa yi, na tantance wannan zagin na audio kusa minti 7. Amma Abu Hanifa da ya faɗa fa, shi ga abunsa babban mutum ne mai daraja ne, alhali shi ne fa ya faɗi cewa imanin Abubakar da imanin Iblis ya ce abu guda ne, kuma na yi bayani a kansa. Mun bar dalilai a baya wanda malaman ku suka faɗi cewa Abu Hanifa zindiki ne. To wannan zindikancin nashi muke so mu ɗan haska kaɗan. Me yasa suka ce zindiki ne? Shin haka kawai suka bugi iskar su ce zindiki ne ko akwai dalilai? Za mu ba da dalilai kaɗan daga zindikancin wa Abu Hanifa. Idan muka koma a cikin Alkitabu Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, wanda Sheikhin Bukhari ne, a wannan littafi mujalladi na 7, shafin takarda na 276, a unwani na 35, Kitabun Raddi ala Abi Hanifa, ya zo da littafi musamman akan raddi akan Abi Hanifa, ba ni fara ba. Idan Shehin Bukhari kansa Ibn Abi Shayba a littafinsa Al-Musannaf ya rubuta littafi musamman na raddin da malamai suka yi akan Abu Hanifa. Maganganu ne na ruwayoyin manzan Allah da asari da ya rusa da ra'ayinsa da yawa, wanda tubarakalla wa'annan sun haura mashafi 30. Amma za mu ɗan tsitsintsi wani abu ne mu buga misali na zindiƙancin Abu Hanifa. Daga cikin wannan misalai abin da yake tabbace shine yi wa manzan Allah raddi sallallahu alaihi wasallam wa alihi tamkan yi ma Allah raddi ne. Ma'ana annabin rahama shine manzo wanda Allah ya aiko ma al'umma, duk abin da ya faɗa daga Allah ne. Wannan shine abin da Shi'a da Sunna suka tafi a kai. Idan annabi ya faɗi wani hukunci, wani mutum ya yi raddi ga wannan hukunci, tamkar ya yi wa Allah raddi ne. Yi wa Allah da manzan Allah raddi kafirci ne. Bari mu je da Abu Hanifa yake yi wa annabin rahama raddi, yake yi ma Allah raddi, wanda yake nuna wannan mutumin zindiki ne. Daga ruwayanku akwai abin da Ibn Abi Shayba ya rubuta a ƙarƙashin nomba na 36,041, yana cewa a 36,000, ƙarƙashin nomba na 36,041 da kuma 42, yana cewa haddasana bin Numair haddasana Ubaidullahi an Nafi'in an Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajama yahudiyaini ana fi man rajamahuma. A wannan ruwaya ce manzan Allah sallallahu alaihi ya jehi Yahudawa biyu da suka yi zina. Shi ne ba da labarin ya ce shi yana daga cikin waɗanda suka jefe su. Har yau shi Ibn Abi Shayba ya sake zuwa da ruwaya ƙarƙashin wannan, yana haddasana Jariru an Mughira an Sha'bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa alihi rajama yahudiyan wal yahudiyya, ya jefe ba Yahudi da ba Yahudiya da suke zina. Yace wa zakara anna Aba Hanifa qala laysa alaihi ma rajamun.
An ambaci Abu Hanifa ya ce babu rajamu tsakanin me, babu rajamu tsakanin Bayahude da Bayahudiya in sun yi zina, babu rajamu. Su kuma suka ga ruwaya suke annabi yayi, Abu Hanifa ya ce me babu. Me yasa? Abu Hanifa yana raddi akan wa? Akan manzan Allah, yana raddi akan Allah, yi ma Allah raddi, yi manzan Allah raddi, yi ma Allah raddi ne, yi ma Allah raddi kafirci ne. Wannan yasa Ibn Abi Shayba ya fahimci haka a matsayin raddi suke yi wa Abu Hanifa ga raddin da ya mame yawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In mun koma a tarihu Bagdada, mujalladi na 13, shafin takarda na 376, a ƙarƙashin namba na 3, inda yake cewa akhbarana ibn Rizqon akhbarana Ahmad bin Ja'far bin Salim حدثنا أحمد بن علي العنباري حدثنا إبراهيم بن سعيد حدثنا محبوب بن موسى قال سمعت يوسف بن أنباط يقول قال أبو حنيفة، ya ce Abu Hanifa ya ce law adarakani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Abu Hanifa ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi zai riske ni, da ya riskan, ma'ana ya zo bayan manzan Allah, annabi ya gabata, ya ce amma da a ce annabi ya riske shi, la ahaza bi kasirin min qawli, da annabi ya riƙi ra'ayi na, ya riƙi magana ta, ya barta shi. Billahi alaikum, wannan in ba zindiki ba ne menene? Wannan banzan da yake ga inda a kaddara manzan Allah ya riskai, to annabi zai riƙi maganganun sa ya bar nashi. Mun san maganar manzan Allah magana Allah ce, amma ga Abu Hanifa da maganar da ta sabawa magana Allah, ta saba maganar manzan Allah, kuma yake jin cewa inda manzan Allah nan zai bar maganar Allah ya kama tashi. Wannan zindiki ne kuke kira mu, kuke nakalle imanin mu akan shi, har ya zama daga abin da za a challenge din dan Shi'a akwai maganar yadda shi da wannan. Billahi alayka, yanzu wannan ba zindiki ba ne kai agunka, wanda annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya arha agunsa yake mai irin wannan raddi, annabi ya gaba shi yayi yamma, bal har ma ya cewa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, ya ce da ya riki da yawa yawa daga maganganunsa. Shi awa, billahi alaikum, wannan ba zindiki ba ne. In mun koma a wannan littafi shafin takardar 387, shafi na 387, akwai ruwayan da a ƙarƙashin namba na 10 ya ce qultu qatadatun an Anas anna yahudiyan radaha ra'asa jariyatan bainal khajarain. An yi ruwaya daga Anas, lalle wani bayahudi ya daddake kan wata boya tsakanin duwatsu biyu, ma'ana ya ɗauko duwatsu, ya ɗora dutse, ya ɗauko kan wata boya ya ɗora, ya daka mata dutse ɗaya, kanta ta take. Fara da annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi ra'sahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwankwata kan wannan bayahude bainal hajaraini, tsakanin duwatsu guda biyu a matsayin kisasi. Qala hizyanun, Abu Hanifa ce hauka ce. Billahi alaika, yanzu wanda ke cewa aka ce annabi ya aikata aiki kaza, ya ce wannan aiki da annabi ya aikata hauka ne, billahi alaika, wannan ba zindiki ba ne. Yanzu wannan mal'uni ne kuke kiran mu ko kuke kai imanin mu da shi kuke tambayan mu? Yace hauka ne. Ashe wannan ba zindiki ba ne. Yanzu kun ji sirrin abin da yasa aka cewa an dinga neman ya tuba har sau biyu ko sau uku, wanda na ji malam Abu Ruqayya yana maganan cewa to tunda an yi ta sashe yana tuba, meye labarin daɗa mutuwarsa? Za mu je wurin, ai za mu raka shi har rayuwar barzahu. Ku bi ni a hankali insha Allah. Sai ke cewa wannan hauka ne, ma'ana wannan aiki da aka ce annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi hauka ne, kamar abin da kuka rubuta ku da kanku. Wannan ina tsamo wa'insu abu ne, ba za mu iya faɗin komai da suka rubuta a cikin wa'innan littafani ba, a cikin wa'innan littafani naku ba, irin su al-musannif, irin su tarihu Baghdad da sauransu. A'a, wannan akan in takaita bayanin na ɗebo wa'innan.
In mun koma a shafin takarda na 388, a ƙarƙashin namba na 12, aka ambata wa zikira lahu qada'u min qada'i Umar. An ambata ma Abu Hanifa wani alƙalci daga alƙalcin da Umar bin Al-Khattab yayi, aw qawlun min qawli Umaru, ko wata magana daga maganganun Umar bin Al-Khattab fil wala, a cikin wilaya, wala'a. Fa qala hadha qawlu shaytan, ya ce wagga magana shaytanta. Billahi alaikum, ba kuna kafirta mu ba da zindiƙantar da mu akan muna zagin Umar bin Al-Khattab da Abubakar? To ga ya an faɗa mai wani alƙalcin Umar ya ce alƙalcin shaytan. Na'am, ni ina goyon bayan sa akan wannan magana ne, domin wannan ra'ayin Umar shaytan ne, ra'ayin Abubakar ne, shi ya ba da kiran Umar da shaytan. Na yi taɓa bayanin a baya a cikin alaƙan Abubakar da Umar, wanda na kawo dalilin da ke nuna cewa Abubakar yana ta'aridi wa Umar bin Al-Khattab da cewa shi shedan ne. Da ruwayan ku cewa Umar bai shiga hanya ba face sai shedan ya bi wata hanya, dan me ya isan mai aiki a wannan area. Da shi ne abin nufi. Yawa, in Umar yana nan shedan bai da aikin yi. Shi ne ma'anar wannan ruwaya din naku. Ala ayi halin, ga Abu Hanifa an faɗa mai alƙalcin Umar ko magana Umar bin Al-Khattab ya ce wannan magana shedan ce, waye shedan gun Abu Hanifa? A gun ku mai wannan ra'ayin menene? Shine imamin da ya kamata a bi. Billahi alaikum. Idan muka koma a tarihu Baghdad, mujalladi na 13, shafin takarda na 390, a ƙarƙashin nomba na 19, inda ke cewa akhbarana alqadi Abul Qasim Abdul Wahid bin Muhammad bin Usman al-Bajali حدثنا عمر بن محمد بن عمر بن فياض حدثنا أبو طلحة أحمد بن محمد بن عبد الكريم الوساوسي حدثنا عبد الله بن خبيق حدثنا أبو صالح الفراء قال سمعت يوسف بن أسباط يقول رد أبو حنيفة على رسول الله. أبو حنيفة ياي ردي أكم من زن الله صلى الله عليه وسلم وآله 400 حديث، hadisi 400 Abu Hanifa yi wa manzan Allah raddi akai. Billahi alaikum, wannan ba zindiki ba ne. Kun yarda mun yarda cewa maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi maganar Allah ce. Meye matsayin ku da kuke itikadi da biya da imamancin wanda ya yi manzan Allah raddi akan maganganunsa 400? Kuma ku je kuyan kuna faɗan wani ɗan Kala Kato ne, alhali ga naku zindiki ɗan Kala Kato a cikin gida, kun tusa a gaba. Bal wa an kamin zalik, mu da ke bin Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam, mu ne batattu waɗanda mazhaban mu ba ta da asali, amma mabiya wannan zindiki su lafiya lumi sun tsallake siradi. Wannan malamin naku ya ce Abu Hanifa ya yi raddi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi hadisi 400 au aksar, ya ce ko abin da fi yawa daga haka, au aksar, ko abin da fi yawa daga haka. Qultu lahu, sai nace ya Aba Muhammad, sai nace ya baba Muhammad, ta'rifuha, ka san wannan hadisan? Qala na'am, ya ce na sani. Qultu, sai nace akhbirni bi shay'in minha, to ba ni labari daga ɗai daga ruwayoyin da Abu Hanifa yi manzan Allah raddi 400 ɗin nan, ba ni labari daga wasu daga ciki. Fa qala, sai ya ce qala Rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lil farsi sahamani, in aka yi jihadi wajen rabon ganima doki yana da kaso biyu. Kenan aka in za a raba ganima aka je yaƙi, in aka wajen rabon ganima manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da hikimansa da iyawansa, zaman shi bawa shiryayye daga Allah, sai ya ba da kaso uku, kaso biyu na doki ne, kaso ɗaya na mai dokin ne. Kenan duk wanda an mahayi kaso uku za a bashi, a matsayin kaso ɗaya nashi ne, kaso biyu na dokin ne. Shine wali rajul sahamin, amma mutum yana da kaso guda. Qala Abu Hanifa, sai Abu Hanifa ce ana la aj'alu sahama bahimatin, ni ba zan sa kason dabba aksar min sahami mumin yake rabon mumini ba.
Kaji wagga ka sassaɓa ta Abu Hanifa, wannan zindiƙanci na Abu Hanifa, yana wa annabi raddi, yana nuna wa mabiyansa ya yi annabi iyawa, ya fi annabin rahama sallallahu alaihi sanin darajar mumini. Yace shi kam Abu Hanifa ba zai sa rabon mumini, rabon dabba doki ya fi rabon mumini ba. Yana so ya nuna manzala sallallahu alaihi ya fifita dabba akan mumini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga al'ummar da take ɗauka irin wannan zindiki jagora bal imani wanda yake suka ga ya dace, ya cancanci a bi shi, a riƙi maganganunsa, wanda yake irin wannan raddi sarihi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana nuna annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi ya fifita dabba akan mumini, shi ba zai yi haka ba. Wannan malami ya ci gaba da faɗa mai daga kasassaɓa na zindiƙancin Abu Hanifa, yake cewa wa ash'ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ali, manzan Allah yayi alama wa dabba, wa ashabu, kuma sabon manzan Allah sun yi alama ga albudina, raƙumi, dabba ta hadaya, an mata alama na tsaga makunya. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ta al-ish'aru masla, ya ce alama wa dabba ta hadaya musla ne, ma'ana musla haramun ne addini, shine katse wata gaba ta ɗan adam wadda annabi ya hana musula, ya ce kada ku yi musula ko ga kare mai zangai. Sai Abu Hanifa aka ce masa annabi ya yi musula, afwan, astaghfirullah, annabi ya yi alama wa dabba ta hadaya ana ɗan tsaga kunyanta, ya ce wannan tsaga kunyan da aka ce annabi ya yi musula ke madabobi. Billahi alaikum, wannan zindiki na kuka sa ƙuryar ɗaki kuke kiran mutane su bi shi, ku da ke da wannan tiƙeƙen zindiki, wai har yanzu mu yi arhan da wani da zakuwa ya dafe ƙugu yana tambayar mu wai mi an matsayin mu gare ga dai ta kona matsayin malaman ku akan Abu Hanifa. Zindiki ne, zindiki ne Abu Hanifa, wanda ya raddin ruwayoyin manzon Allah har ruwaya 400. Kuma in kana suka tabbata, koma a wannan alkitabu al-musannif ya jero su ɗai bayan ɗaya zagar su. A nan inda na haska za ka ga wa'innan ruwayoyin da ya ma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam raddi. Billahi alaikum, ba kun ce qur'aniyun arna ne kafirai ba ne dan suna wa annabi raddi sun ce sai qur'ani. Wannan kai tsaye ake ce mai annabi yayi kaza, yake hauka ne. Annabi yayi alama wa dabban hadaya, ya ce musulati. Annabi ranar sallallahu alaihi ya ba doki kaso bi, ya ba mumini kaso ɗaya, ce wannan shi ba zai fifita dabba akan mumini ba. Me yake nufi? Annabi yayi bai daidai ba, annabi yi hikima ba, wal iyazu billah. Wannan shine Abu Hanifa da kuke kira imani. A tarihul Baghdad, mujallade na 13, shafin takarda na 403, ƙarƙashin namba na 49, yana cewa akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Abdullah al-Hinna'i, akhbarana Muhammad bin Abdullah al-Shafi'i, حدثنا محمد بن إسماعيل السلمي، حدثنا أبو توبة الربيع بن نافع، حدثنا عبد الله بن مبارك قال من نظر في كتاب الخيل لأبي حنيفة أخل ما حرم الله وحرم ما أخل الله. Yace duk wanda yayi dubi, yayi nazari a cikin littafin khailu na Abi Hanifa, to wannan mutum ko ya haramta abin da Allah ya halitta, ya halitta abin da Allah ya haramta. Wannan shine ainihin kafirci. Duk da samu wani mutum ya halitta abin da Allah ya haramta, ya haramta abin da Allah ya halitta, ya tabbata kafircinsa ya tabbata. Ashe ko in Abu Hanifa ya wallafa littafi wanda a wannan littafi ya halitta abin da Allah ya haramta, ya haramta abin da Allah ya halitta, zindiƙancin Abu Hanifa ya tabbata, domin yana da abu musulunci. Har yau a cikin wannan shafi hadisi Labari na 50 da labari na 51 ya ci gaba da naƙalo maganganun da suka zo a cikin Kitabul Khayl, har inda ke cewa a hadisi na a labari na 51 ya ce: haddathani Azhari akhbarana Muhammad bin Abbas قال حدثنا عبد الله بن إسحاق المدائني حدثنا أحمد بن موسى الخزاني حدثنا خطبة وهو ابن عبد الوهاب حدثنا أبو إسحاق الطالقاني قال سمعت عبد الله بن مبارك يقول من كان عنده كتاب الخيل، duk wanda abunsa yana da Kitabul Khayl na Abu Hanifa, yasta'miluhu, wanda yana kuma amfani da littafin, aw yafti bihi, ko yana fatawa da wannan littafi, faqad badala hajjahu, hajjin da yayi ya ɓace. Wa banat minhu imra'atuhu, matarsa ta nisanta garai. Faqala Maula ibn Mubarak, sai Maula ibn Mubarak ya ce: ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, ma adri, ya ce ya Baba Abdurrahman, ban sani ba wadi alkitab al-khayl, wanda yayi Kitab al-Khayl ban san shi ba, illa shaytanun, face shaytan ne. Ibn Mubarak yana ga Abu Hanifa kawai shaytan ne. Dan haka wannan littafi da ya wallafa da yake kira Kitab al-Khayl, ya ce duk wanda yayi nazarin wannan littafi, aka samu wannan mutum yana aiki da wannan littafi, yana fatawa da shi, to wannan mutum hajin shi ya ɓace, matarsa ta nisanta, ma'ana ya yi ridda. Wannan fa wanda ya karanta, billahi alaikum, shi ko wanda ya rubuta ba, shi wanda ya rubuta shi kuwa me hukuncinsa? Kaga ashe in wanda ya karanta hajinsa ya ɓace, wanda ya rubuta ma min babu aula. Haka wannan in matarsa ta nisanta, ma'ana ya yi ridda. Abu Hanifa ma kai ya ce ƙarshe kurunkus ya ce baya ganin wanda ya rubuta wanda face shi shedan ne ke gani. Ma'ana Ibn Mubarak yana ganin Abu Hanifa shedan ne. Yanzu kuna kira mu bi shedan ne ya zama shugaba gare mu? Inna billahi a'izu. Mu bi Abu Hanifa da malaman mu suka ce shedan ne wannan zindiki. Muna gidan manzan Allah, mun aje karabka mu gidan Muhammadu Rasulullah, ku ce mu kwashe ke mu bi tawagar tsinannu. Allah ya hana wannan. Qaddalalna izan, in muka yi haka kenan mun bata. Muna nema Allah ya tabbatar da mu akan wannan shari'a. Sai Ibn Mubarak yake cewa wanda ya aza wannan, sai ke cewa allazi wada kitabul khair, wanda ya aza kitabul khair, ma'ana ya rubuta shi, asharru min shaytan, ya fi shaytan zama sharri, ya fi sharri daga shaytan. Ma'ana Abu Hanifa shi rubuta littafin. Ashe Abu Hanifa ce wanda ake zindiki ne, an nemi ya tuba so biyu ko so uku a zamani, ga dalilan da ya sa maluma suka ce ya hita addinin musulunci, raddi da yake Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, raddi da yake ma Allah subhanahu wataala. Idan kada mu ba ku magana jumlance ku ɗauka an zalunce shi ne, a zindiki ne bi ma'anar kalima. A cikin wannan littafi Tarihu Baghdad, a Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, mujalladi na 13, shafin takarda na 411, yana cewa akhbarana Abu Nu'aym al-Hafiz حدثنا أبو محمد عبد الله بن محمد بن جعفر بن حبان حدثنا سالم بن عصام حدثنا رستح عن موسى بن مساور قال سمعت الجبر وهو محمد بن عصام بن يزيد الأصبهاني يقول سمعت سفيان الثوري يقول أبو حنيفة دال مضل. Yace na ji Sufyanu Sauri yana cewa Abu Hanifa ɓatacce ne mai ɓatarwa, mishan da musulmi. Kaga maluman ku sun yarda da zindiki ne, ɓatacce ne mai ɓatarwa, an nemi tubansa a cikin zamani so biyu ko so uku. Haka waɗansu suka sake ƙarƙashin wannan ruwaya ta 87, a ruwaya 88 har yau ruwayan yana cewa ita kuma akan sha'anin almajirinsa ya ce qala Abdullahi bin Idris amma Abu Hanifa fadalun mudillun. Amma in kuna magana kan Abu Hanifa, Abu Hanifa batacce ne mai batarwa. Wa amma Abu Yusuf, amma almajirinsa Abu Yusuf Fa fasiqun min fusaq, fasiki ne daga cikin fasikai. Billahi alaikum, billahi alaikum, yanzu waɗannan tawagan batacce mai batarwa da na'ibinsa, halifansa, fasiki daga fasikai, suna kuke kira mu zo mu bi, ko kuke tambayar mu wai har mun yi imani da su? Yanayi na mura da ke nake ji ya sa zan takaita kawo dalilai na zindiƙancin Abu Hanifa, amma insha Allah za mu wasala wannan karatu zuwa fiqihun Abu Hanifa har ila inda Allah ya so, ba za mu barka da shakka ba da inayan Allah. In gaskiya kake nema, za ka yadda cewa Abu Hanifa abunda malaman suna suka faɗa a kansa na ɓatacce ne, zindiki ne, za ka tabbata ba ƙarya suka masa ba, sun faɗi haƙiƙanin wannan mutum. Amma abin tambaya, abin al'ajabi, wai me yasa al'umman nan ta karɓe shi matsayin imami, ta ki karɓar ɗiyan manzon Allah kamar Jafar Sadiq alaihi salam akan imami? Wai me yasa? Shine abin tambaya, abin al'ajabi. Wai me manzon Allah ya muku? Me Jafar Sadiq ya rasa wanda ke ga Abu Hanifa in ban da kafirci? Kuka gaba da iyalan gidan manzan Allah, kuke kanja mutane ga iyalan gidan manzan Allah, kuke kiran mutane zuwa ga wannan arni, zindiki, fasiki Abu Hanifa. Ku komo a cikin shiryan ku, lokaci yana jira. Yanayin murya na zai sa in takaita sardadin adilla akan me zindikancin Abu Hanifa. Dalilan malamai da yawa ne akai. Da wannan nake cewa qawli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a tasara rabbi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: داب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد أحباب رسول الله، في أمان الله.